Allah. Wa kullu zalimin la maqsalahu min Allah. Ba za ku cewa Allah ba. To mulkin Allah ne, mulkin Allah ne sama da ƙasa. Yanzu iya abin da kake gani a nan, kana ganin ɗan uwanka mutum, kana sha'awar rago ko saniya ko tinkiya ko awaki ko raƙumi. In an shiga cikin ruwa a ɗebo maka kifaye a cikin ƙarƙashin ƙasa, kila ko sabu da Allah ya halitta a cikin ƙasa suke, za ka yi kiwo a daji ko ka yi farauta ka kamo. Akwai abin da baka sani ba, irin abin da malamai ma suke cewa akwai halittun Allah wajen 400 nan a cikin ruwa, wajen 600 ko 600 a sama, 400 a ƙasa. Kai, Allah ne masani. Kuma duk gaba ɗaya wallahi Allah sai ya haɗa su ranar alƙiyama. Allah yana da har yau fili ya ƙare a Kano. A tambaya ka nake, ba kai da sarkin gini ba? Gari ya waye yau, ƙasa ta ce, kai jama'a, jama'a, ana sanar da ku fa ƙasa fa ta yi nauyi, a daina gini, a rage, a rushe gurare kaza saboda ƙasa ta tsaya. Ka taba ji? Ya sai ka zauna kake yi a ce maka a rushe guri kaza, jama'a, ƙasa fa ta yi nauyi, za ta karkace. Ina ku yi ta yi. Iza zulzilatil ardu tana zuwa. Iza me? Iza zulzilatil ardu, za ta yi girgiza. Wa akhrajatil ardu wa qala al insanu, tana tafe. Allah ya sa mu cika da imani. Walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da gaske na Allah ne. Walillahi al-masir, makoma gaba ɗaya duk ga Allah take. Yanzu tafiya ake ta yi, ana haihuwa ana tafiya, ana haihuwa ana tafiya, ana haihuwa ana mutuwa, ana haihuwa ana mutuwa. Kana nan a gida da daga babanka sai babanka, sai aka haife ka. Kana girma aka haifi kanwarka, kana girma aka haifi wata kanwarka, kana girma kuma haifa kanwarka, kuka zama ku huɗu, ku biyar, kuka zama ku shida. Ana nan ka girma aka yi maka aure, kai ma sai ka haihu, an samu jika. Sai ta aka yi mata aure, ita ma ta haihu, an samu wata jika. Sai girma ya fara kama uwa da uba, ko kuma sai kuka taso, sai uba ya tsufa, sai uwa ta tsufa, sai yaran gida suka taso, sai jikoki, sai uwa ta mutu aka kai ta kabari, sai uba ya mutu aka kai shi kabari, sai dan gidan da ya gidan suka zama su ne masu gidan. Ana nan wata ran su ma su tafi, wasu kuma su taso. To wata rana kalam sai Allah ya ce a busa ƙaho, duk ma a mutu. Ba wani mutum ɗaya ɗaya ko ɗaya ɗaya biyu a kai ka a ina magana makabarta, ai wannan sai kuna da rai. Kawai a mutu shikenan, kuma a mutum a naɗe ƙasar ma gaba ɗaya, saman ma a yage ta, a naɗe ta, za ta zama wata kunul jibalu ko kal ihnil manfush. Saman ma ta zama kamar narkakkiyar darma, ta narke gaba ɗaya, a zuge ta, aje ta wani gurin. Allah yana da filaye, sai dai baka sani ba. Walillahi almasir, duk makoma ta tabbata ga Allah. Wannan ya ishe ka karatu. Yadda kake zuwa makabarta, akwai kabarin da kai kanka mahaifinka ma bai san shi ba a makabartar. Waye a wajen, waye wajen, baka sani ba. Haka kai ma wata rana tun ana cewa kabarin wane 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 wane, sai an kiran da za a zo ma ba a san kai ma waye ba, ba ma san gaba ka ma bace a rububi. Ina mutanen kirki, ina bayan Allah su Imamu Malik, ina su Imamu Shafi'i, ina su Ahmad bin Hanbal, ina suke, ina su Abu Hanifa, wanda suka ɗora mu akan wani tafarki kyakkyawa, ina suke? Sai labari tamka tafi da nisa nan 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 Sakkwato, ina Shehu Usman Dan Fodiyo, ina yake? Sun dasa alkhairi, sun tafi sun bashi. Kuma duk abin da za su yi, ina jin wani na cewa wai huɗu ba da ake yi ta sallar Juma'a, alhamdulillahi allazi ala bi izzatihi fawqa albariya, wai huɗu ba ce wai tsohuwa irin ta mutan da. Allah sarki, ya tabbata ma baka da karatu, baka cancanci ka zama liman ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Abdullahi da Mas'ud, ya ce ka karanta min alqur'ani, ko bai dan kafin da ya ce karanta min qur'ani. Shi ya Rasulullahi, ai kai aka saukarwa. Sai annabi ya ce ina so in ji daga wani. Ya fara karanta qur'ani, sai ga idan annabi na hawaye, ina cewa ya isa, ya isa, ya isa. Da zarar ana karatun qur'ani kace a wannan duk mun gama da hitintini, a ya tabbata ma baka iya ba. Kamar mutum ne ya ce wallahi ni ba taba ƙarya ba, sai ka ce this is number one. Ko kuwa duk wanda ya ce ma bai baya ƙarya, ce ka ce ka yi ta farko yanzu, sai kuma zo ta biyu. To duk abin da bawa yake yi, ka ji tsoron komawa gurin Allah. Ai kabari malam, ko shekara ɗaya za a yi a tada kiyama, ya kamata ka yi tanadi. In dai za ka Abuja, ka samu ɗan biredi ko ɗan lemo ka sa a motar fasinja. In dai za ka aikin hajji, ka biya kuɗin guziri, kana sauka har ma ka yi wani ɗan canji ka ɗan riƙe a hannu kafin ka yi canji a banki. Ka yi guziri bayan guzirin tsoron Allah. To ya kamata mu yi guzirin tafiya kabari. Summa amatahu fa aqbarahu summa iza sha'a ansharahu. Allah ne mai kai mutum kabari. Dama abin nan ɗinka, masaukanka guda biyar: tsatsan mahaifinka, mahaifar uwarka biyu, ta haife ka, ka fito duniya, kai kuka aka yi guda uku, kwananka ya ƙare, ka mutu aka yi kuka huɗu, aka sa ka a kabari, alƙiyama ta tsaya, ko ka tafi ta ko aljanna. Kai za ka nema ma kanka masauki a lahira. A nan in kai tafiya Kaduna, ko gidan abokanka ko hotel, Abuja gidan abokanka ko hotel, ko ina za ka, masauki, abinci. To me kai tanadi shiga kabari? Tunda Allah ya ce wa ilallahi masiru, makoma ta tabbata ga Allah. Da za a yi? To gashi nan irin ayyuka na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ba mai irin wannan aikin in ba shi ba. Ka sallama mar ko kana jayayya? Mai ya ce?
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Alam tara, kai mai sauraro baka gani ba? Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gwada ma anna Allah yujzi sahaban. Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan girgijen da kake gani da yake tafiya, yana tafiya ne da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah da yake kore girgije. Kaga yanzu wanda muke gani yanzu ba kaman jida ce za mu ce ko? Tunda ai ba na ruwa ba ne na irin wanda muke gani yanzu haka da ana zafin nan, idan rana ta fito idan yi inuwa haka, To ba ku ganin irin wannan da Allah yake kore girgije amma mai ruwa, sun mai alifu bainahu, sannan ya haɗa shi waje ɗaya, kuma wata sai ga hadirin ya haɗu waje guda, ya yi baƙi kirin, ina tsaye cak. Allah ne bai ke tsaye da shi. Masu hawa jirgin sama da matuƙa jirgin sama suna kallon ƙudurar Allah. In banda Allah ya yadda, jirgin sama ya isa ya keta wannan gurin, amma sai ka ji ana cewa a ɗaura bel, jama'a, a ɗaura bel, a ɗaura bel, a koma a zauna, a koma a zauna, za mu shiga wani yanayi. To banda ma Allah ya yadda ya hore, ai jirgin sama wannan langa-langa bai sai shiga wannan gurin ba, amma sai keta. Ka ji dai yayi haka, ya girgiza, ya girgiza. Inda ana ta sharhoniya, ana ta waƙoƙi, ana mene, nan da nan da an fara sai ga inda kuma carbi na riga. Wani yana magana da Allah, jama'a ku yi mana shiru da Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Eh, Allah ne so ka kira shi. Ai da su da kuke cin abinci kuna tafiya a cikin jirgin, hira kuke ta yi, har ma ana kallon talabijin, har ma an sa waƙa, har ma ana wani an taso ma ana hira. Amma ana shiga nan gurin, yaya jama'a, kowa ya je ya zauna, sai ka ji shiru, jirgin sai ka ji tsit, an kunna fitila, sai ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, tun ana dan gaggagagadin aka dawo dan kaɗan haka, can kuma shiru, sai kuma an kashe fitila. Salamu alaikum. Kowa ya fara da mai tunanin amaryarsa, da mai tunanin kantinsa, da mai tunanin wani kudinsa, da mai tunanin wani bashi da ya ci, da wanda aka ci bashinsa, da mai tunanin kamfaninsa, da mai tunanin mai, an koma ga Allah. Fai za raki fulki ko masu jirgin ruwa su kuma in sun hau jirgin ruwa da awullaha, da jirgi ya fara haka, jirgin ruwa yana haka, ina ɗagawa, yana haka, ina ɗagawa, duk mai wani gunki sai ya jefar da gunkin a ruwa. Ina daga su da gumaka da sun ga wannan dama sai kowa wani ba guri sai jefa gunkin. Da awullaha mukhlisina lahu dina. Ya Ubangiji, wallahi in na fita wallahi ba zan kara ba. Haka suke yi. To Allah ne duk yake irin waɗannan abubuwa, hikimominsa ne, yana so ka ƙara gode mar. Alamtar annallah ko ijdi sahaban, ba gani da Allah yake jan girgije, suma yu'allifu bainahu suma yajaluhu rukaman, idora sai ga wani girgizan yana tsaye, wani girgizan ya taho ya wuce ta kansa, gashi daga ƙasa, wani kuma yana can sama, wani kuma ƙarami sai ga ya zo ya wuce ta nan haka. Fataral wadaka ya kharuju min hilali, ka ga walƙiya ta tsorata ka, ai wani irin far haka har gaban ka sai ya faɗi, wani sai ya toshe kunne saboda ƙaran tsawa. Fataral wadaka ya kharuju min hilalihi wa yanzilu min samai min ma min ji ko wa yanzilu min samai min jibalin fiha baradin. Allah yana saukar da ruwa daga sama. Wannan girgijen idan Allah ya so wani lokacin, amma saboda tausaya wa bayansa ba zai dinga sauka kamar girman gida ba, kankarar ba, ai ta daskare, sai ya fata-fata da ita daga sama, har ma ga yara su mutu suna tsintar kankara. Da ba haka take ba, katuwa ce, da ka fito da ta make ka. Amma rahamar Allah ce ta sa irin wanda zai sauka a nan cikinmu, Allah sai ya mana ludufi, sai ta sauka 'yan ƙanana har ka ɗebo ka zuba a baki kana sha. Allah mu yi da ayi wa ma sha'una. Allah shine fa'alun lima yuridu. Allahu akbar. Eh, fata lama daga ko ya kharuj min hilali wa yunzilu min samai min jibalin fiha min baradin fa yusibu bihi man yasha'u min wa yasrifu amman yasha'u. Sai ga wani ruwan ina ana tsawa kuma ana kora shi ne a banda Fage, Sabon Gari misali nake maka, a banda Sabon Gari wajen Kurna, a sai ga an yi ruwa a nan, a Kurna ba a yi ba, sai a yi ruwa a Kurna, a nan ba a yi ba, sai a yi ruwa Dala ko Goron Dutse, sai ga anan Fage ba a yi ba. To Allah ne da yake yi. Sai ga an yi a nan hanyar kwanan Dan Gora, an ce an kwana ana yi, amma anan Kano ba a yi ba. To duka waɗannan ayyuka ne na Allah, bai ba kowa ba. Ruwan nan da yake sauka, masu noma suna murna, suna jin daɗi. Da a hannun gwamnatoci yake, duk wanda baka zaɓe shi ba sai ce ba za a yi ruwa a waje kaza ba. Allah ba ko za a yi ba. To saboda rage ruwan tana hannunsa, amma Allah sai ce a kayana ne, ni na yi, kuma halitta ta ce, kuma ni zan ba su, kai ma ni zan baka. Ba gidan wani babban mutum ma sai ga an kawo ruwa a mota. To da ruwan a hannunsa yake, ba zai ba wani ba. Amma Allah sai ya rike, sai ce yana ba da shi, faisibu bihi man ya sha wai sirbu a man sha, ya ba wanda ya so ruwan. Wani ruwan ai ta zo da shi a gona, gona ta haske ta kyau. Wani ruwan a hada da gonar da mutane da cikin gari da matafiya. Wani ruwan ya tafi a guje, ya tafi haku duddufi. Wani abin ya bi ƙasa ya shiga har cikin rijiyoyi. Duka wannan aikin Allah ne. Ya kada sana barki ya zabil absar, warƙiyar nan ce bale ta kusanta ta tafi da ido in ba dan ludufin Allah ba tabaraka wa ta'ala. Za ga hasken komai. Wannan wani abu ne daga Allah tabaraka wa ta'ala, don ka gode mar. Akan ce in an yi irin wannan, subhana man yusabbihu lahu ra'adu wa bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi huwa ala kulli shay'in qadirun. Ba malamai suna cewa irin wannan ko da an yi tsawar haka ba za ta gigita ka ba, ana dai roƙon Allah. Kuma wani abin an ce ba a san ma fakewa gindin bishiya ko saboda tsawar kata dan da yawa takan fada, in ta irin gwale nan sai ta fada kan bishiya, sai ta ƙone ta gaba ɗaya. Ana ce gatarin menene, gatarin abin nan ko ni dan birni ne ba zan iya ban da yawwa yawwa gatarin aradu ko. To ka ji malam, to Allah ke mana gafara. Waɗannan ayyuka ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Ya wajaba mai wannan aikin ya aiko maka Annabi Muhammad kai ya ce ni na aiko shi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce ban aiko ka ban Muhammadu sai rahama ga talikai. Wannan kenan. Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu, abinda Annabi Muhammad ya zo muku da shi ku karba, wanda ya hana ku ni na ce ku bari. Kuma ya ce wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Yanzu wanda ya kawo maka wannan kai sama ƙasa tsuntsaye saukar ruwa girgije gajimare wane ne? Mutum ne zai zo ya zuba muku birji akan hanyar ƙauyenku, kuna jan ruwa da jaki da doguwar igiya, ya zo ya muku tuƙa-tuƙa, kuna tuƙa-tuƙa ya zo ya jawo muku famfo har ƙofa gidanka. Kana kunna ci balbal ko kendir, ya zo ya jawo maka wutar lantarki har ka sa a cikin gidanka, har jikanka ko wani naka ya so talabijin daga birni ya zo ya kawo maka, ka tsaya duk 'yan unguwa da mutanen gida aka tare ana kallo. Yanzu wannan mutumin da Allah baka gode ma ba. Yanzu rana da Allah ya halitta mana ba ma gode ba, da farin wata da ruwan nan da yake ya yi maka magana ma takin zamani, ka san shi ma takin zamani ka san shi. Yanzu ya zo dafa mutum ɗaya ne zai nome gona ya cashe ya gyara ya ɗauko ya kawo binni, ka ci abincin ka ƙoshi kai ta shan ruwa. Yanzu kaza za ka ci rabin kaza in ka sha ruwa, ka sha lemo, ka tauna gurasa, ka sha soɓo, ka ci shinkafa, ka cinye wani ɗan salak, ka tashi ana gama ashen yunwa kake ji. Da in mutum ya ci kaza rabin kaza guda ɗaya sai ya kai yamma bai ci abinci ba. Abu ya tafi yanzu babu albarkar abincin da yawa ta tafi. Bari ga muku wani abu da na gani a gidana.
Wani bawan Allah ya kawo min kayan abinci, amma na masara ne, amma ba ya ce in ba mutane ba ne, tunda ni ba da wasu almajirai da suke bi na a iman gaskiya ne, balle in ce a kai wani gana kai wani a babu. In na fito a mota ni kai din na tafi business dina, kai ma ka fita ka tafi naka business din. Abin mamaki, sai na sa aka so ledoji irin masu cin kuma kwano huɗu biyar ɗin nan, aka so su da yawa. Sai na ce a je a buɗe gobe da safe a auna kwano huɗu ko biyar biyar, za a babba mutane, wasu za mu sako a cikin mota mu to duk hanya ma mu ba mutane. Ka sa abin mamaki, kowane buhu ɗaya mai cin kwano 40, kwano 9 ne masara, kwano 31 ko 30 ƙaiƙayi ne na shinkafa. Wani buhun ma har tocilan aka gani. Yaro na ne ma yake gaya min Abdurrahman, ya ce baba ai wannan ɗaya buhun ma har da tocilan a ciki. An zazzage shinkafar, an samo bundu na shinkafa kwano 30, an zuba masara kwano 10. Kuma musulmi ne yake wannan. Na kira wani makoci na nisa zo gani, ya dinga inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har ya fito waje. Ice yanzu wannan musulmi ce dama ana faɗa sai azumin Ramadana ya kama musulmi yake wannan. Idan wani mai hali zai ce a kama masa buhu 100, sai a haɗa da wannan, sai a je a samu guri a zazzage gaba ɗaya, a ɗebo bundu na shinkafa da ƙaiƙayi irin na masara, sai a zo a cakuɗa a cakuɗa, sai a tada buhu. Shi wanda ya siya baya buƙatar a kama da gani, kawai cewa zai aje a rabar dan Allah. Alhajin yana murna, yaransa da ya nuna musu addalu Allah sharri, annabi ya ce ka fa'ilihi. Manzo Allah wata rana ya shigo kasuwa, ya wuce inda ake awo, ya wuce wani mai sai da gari, annabi sai ya sa hannunsa a ciki, sai ya ji danshi, sai ya ce waye mai garin nan? Sai ya ce ya Rasulullahi ni ne. Sai annabi ya ce me a ciki? Ya ce ya Rasulullahi ai ruwan sama ne ya taba garin. Annabi ya ce me yasa baka dago wanda ruwan sama ya taba ba ya hau sama dan mutane su ga ya jike? Man gashana fa laysa minna. Wannan fa annabi da sahabi wanda ya mana algus, annabi ya ce ba ma tare. Wallahi malam, bundun yana nan yanzu, in za mu haɗa gaba ɗaya ba sai mun yi buhu 4 na yayi. Yanzu mai wannan kai za ka ɗauki wannan ka je ka biya umra, za ka ɗau wannan ka je ka biya hajji, to ka ce da Allah mai labbaika. Kuma na tabbata irin wannan, irin waɗanda ake kai wa kyauta su raba mutane, wani ma ya ga irin wannan. Yan uwa musulmi, ina za mu saka mu? Kuma yanzu da za a zauna ana zagin azalumai har da shi a ciki. Cewa waɗannan azalumai ai wallahi sai mun ga bayan su. Amma kai baka ganin a ga bayan ka. Malam, mu ji tsoron Allah yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah jama'a. Kowa tanadinsa ya cuci ɗan uwansa a Ramadanu. Sukari ya mutu a Ramadanu, wake ya lalace, an fesa masa mugun magani, in ba a sa ba in an ci a ci guba, an ajiye sai Ramadanu. Wani tumatiri na gwangwani ya mutu, an ajiye sai Ramadanu. Kai kana yi musulmi dan wani bagwari ya ɗebo ya kawo, shi ma zai ci wannan kasuwar, ka masa magana? Rubabben gero Ramadanu da kunu, sukari ya mace Ramadanu. Haba jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wannan ruwan ma da ba dan Allah da yake saukar da shi ba, sai ya gama riɓewa ku sayarwa mutane. To Allah sa ruwan baya riɓewa ko kuwa? Balle in ya riɓe ka zo ka sayar kai gwanjo. Wallahi malam, mu ji tsoron Allah daidai gwargwado. In ka san abokinka na yi, wallahi ka hana shi. In kin san mijinki aikinsa ne, ki hana shi. In ka san amininka yana irin wannan, ka hana shi.
Kai kuma da ake sawa ka yi, har da kai a cikin abu. Man dalla ala sharri fa huwa kafa'ilihi. Duk wanda ya nuna sharri, to da shi da wanda ya duk iri ne. Allah ya mana gafara. To shine Allah ke cewa a wannan zai ko Na?
يقلب الله يقلب الله
Yuqallibu Allahu me?
الليل والنهار.
Laila wan nahara. Allah yana juya dare da rana. Ta babbar magana. Allah ne yake juya dare. Wata ran dare ya tsawo, kai bacci ka farka gari bai waye ba. Yanzu ka ga rana tana faɗuwa ƙarfe nawa? 7 saura ko? Wata rana sai ta faɗi 7 da wani abu. Haka dai, haka haka haka. To Allah ne yake juya daren da rana, wani ya gaba, wani ya baya, wani ya karu, wani ya daɗu. To Allah tabaraka wa ta'ala shine yake waɗannan ayyuka, ba wani ne yake yin wannan ayyuka ba. Ya ko ya kalli laila wannan hara, inna fi zalika la ibratan. Waɗannan abubuwa da Allah yake yi lura ne, tunani ne, fadakarwa, ibra ce la'ulil absar, amma ga masu hankali. Ga wata hikima nan ta Ubangiji, me ya ce a nan?
والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.
Wannan aya ba za ta fasari ba sai dai ko goban Allah ya kai mu. Wallahu khalaqa kulli shay'in min dabba, ako a kullu dabbatin min ma'in.
كل دابة
Duk Allah, duk wanda ga yana tafiya da ruwan mani aka halice shi, ko da na dabba ne, balle na mutum. Allah yana tafi da dare, yana juya dare da rana, sanyi da zafi, dare ya zo, wayewar gari ta zo. Allah ya mana gafara. Salati 10 ga Annabi. Menene?
Wata ce ɗanta Wata ce ɗanta ya bar gida kwa shekara kusan 3.
Na? To wata baiwa Allah ɗanta ya bar gida wajen shekara 3, Allah ya dawo da shi. Innahu ala raj'ihi laqadirin. Allah ya dawo da shi. In kuma ya rasu, to Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi ladan mahaifiyar, Allah ya gaggauta dawo mata da shi. Allahumma salli ala Muhammad. Istighfari 10, Allah ka gafarta mana. Salati 10 ga Annabi Muhammad. Warham Muhammad wa barik ala Muhammad. Ni wa iyayenmu qul huwallahu, Allah ka gafarta musu, Allah ke rahama kabarin su, da yara na da suka rasu ai musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Da yayan yan uwa da Allah ya musu rasuwa, duka mai musu addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ke rahama kabarin su. Karanta qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu, Allah ya tsare mana addinin mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan makaranta wanda da mai girma Walin Ringim da Khalifa Ishaq Rabi'u muka dasa ta, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Zuri'a ta Halifa Ishaq Rabi'u har yanzu suna riƙe da makarantar nan.
Inda mun biye ta tasu, komai za mu yi nan ma sai mun aika musu. Wallahi akwai mutane yanzu da yawa, ba a Kano ba, garuruwa, cewa duk abin da makarantar nan take buƙata mu gaya musu za su yi. To ba mu dai kai wannan matsayin ba tukunna, amma tun da dai gudu Allah ya taimaka muna riƙewa kullum. Allah tabaraka wa ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. In Allah ya maka ni'ima, yana son ka ce ka gode, kar ka zama mai yawan roƙo, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni. Wata ran sai ka tashi a lahira a fuskar ka ko nama babu. Amma wallahi wanda suke aikowa da Allah, in akwai abin da makaranta take buƙata, don Allah a gaya musu ko menene. Amma akwai masu cewa za su aiko min da zakka na raba, na ce a'a, a'a, shi rabon kuɗi hatsari ne. Rabon kuɗi hatsari ne, sai waɗanda suke da almajirai, su sun san yadda za su yi ma almajiran zauna su yi musu filan yadda za a raba zakka. Kuma ni ba zan karɓa ba, ni ma tun da ni ma in ka ban ma sai dai in bayar, tun da ni ma ina fitarwa. Mutum da yake badawa dan me zai karɓa? Amma da za ni Abuja ne, kaga ni ma sai in zama Ibnu Sabili, ni ma sai in zama dan hanya ko yar miliyan 1 ka bani, kaga ni ma za ni Abuja, sai in hau jirgin sama da sauran kuɗin kuma riƙe sauran. Allah gafarta mana. Yana da muhimmanci ƙwarai mu yi wa Halifa Ishaq Rabi'u addu'a. A nan gurin ya zauna ya buɗe mana karatun nan yau shekara 37. A nan ya zo ya zauna da ɗansa Nafi'u. A nan ya zauna, a nan ya zo ya zauna ya buɗe mana wannan karatu na Alƙur'ani. Baban kowa yana nan da Alhaji Shehu Rabi'u. Alhaji Shehu shi ma Allah ya karɓe shi, mana ba za mu yi azumi da shi ba, Allah ya gafarta masa. Musa Gwadabe minista, nan ne gurin zamansa, nan inda Kabiru yake zama a nan yake zama. Duk ga su nan dai suna dai da yawa, suna ba za dai a lissafa su ba, suna dai da yawa, ga su duk sun zama manyan mutane. Kuma alhamdulillah makaranta tana alfahari, su ma suna alfahari da makarantar. To Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka rasu Allah ya ji kansu, ya yi musu gafara, ya kai rahama cikin kabarinsu don albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Makaranta musu Fatiha. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. To shi ma Buwa ba za mu manta da shi ba, shi Abdulsamad, ko da ke ne wa Halifa sai aka Rabi addu'a, ai duk na gama da gidan. Shi ma Buwan ai albarkacin Halifa ne ke ci. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya faranta musu. Duk gidan da yake ciyarwa, ko da mutum ɗaya yake ciyarwa, ko da fiya wata yake ciyarwa, ya bayar sadaka, Allah ya biya su. Allah ya haɗa mu cikin rahama, Allah ya sa mu cikin waɗanda ake wa gafara a wannan dare. Allah ka yafe mana, Allah ya karɓi azumin mu. To azumin mu yau nawa? 22. Rana ita yau nawa kenan?
9.
To rana ita yau za mu yi sallama. Eh, ra'i muna tsammanin daren sallah ko da umra ce ba za mu je ba, abin haƙura. In ka je ke dawafi sau ɗaya shikenan, ba za ka sake ba. Dokoki sun yawa. Dama na cewa ku je kafin a hana. Ga Dr. Umar nan ya shigo, a ba shi guri yanzu da dama ce zai zo mu yi addu'a. An gane da kyau. Umra ce sau ɗaya, an kai dawafin ka sau ɗaya shikenan. Muna masa ta'aziyar mahaifinsa da Allah ya wa rasuwa, kamar Alhaji Sani na abin nan, Sani Durumin Sambo, shi ma ne yake zama. Mun yi dama, mun yi da ba dan ma na ga da na so in yi da na gan shi kuma sai na so in fasa, tunda ba lallai sai akan idansa ba. Akwai malamin mu, malamin dare, Malam Ahmadu Gabari, wannan uba ne kuma kaka ne. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya sada shi da rahama don albarkar Annabi Muhammad. Halifa Isyaku Rabi'u yadda gina mana wannan guri da shi da baban kowa, Allah ya gina musu gidan aljanna, Allah ya faranta musu, da dukkanin waɗanda suka zo suka dasa wannan gurin karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kuma mahaifin Malam Umar Kani, da rubuce-rubuce da na littattafan da na kawo duk aka yi ta baku kyauta sababin mahaifinsa. Kuma alfaharin da nake, kamar da na gaya muku ran da aka yi rasuwa, mahaifinsa duk ya gwada ni a gurin 'ya'yansa cewa ina son Tijjani. To babbar magana. Allah na gode. Na yi sa'a, na yi sa'a malamai. Shi yasa na sami shagwaba.
Duk kallon da zaka min ba za ka da ni ba. Ka zira min ido ma kuri irin na wai faɗi ɗin nan ina wa in yakadu allazina kafaru lamma sa wai tsukuruna me inna wa ma huwa illa. Allah ya gafarta mana. Zan miƙa masa abin magana. Muna wa mahaifinsa Fatiha, Allah ya kiyar masa ladan kabarinsa, Allah ya riƙe makarantar, Allah ya riƙe almajiran, Allah ya sa a gama lafiya saboda albarka Annabi. A miƙa Dr. Umar Kani a yi masa addu'a, Allah ya gafarta masa. Da zai zo ba?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu karanta Fatiha da Salatul Fatih. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم،
صراط الذين أنعمت عليهم،
غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارحمنا بعد المؤمنين الذين توفوا من بعد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Minti ɗaya, abin da malam ya faɗa, ni ganin su ne da babana gaskiya. Ban san sanda suka gamu ba, kawai ganin su ne da babana. Kuma dai yana cikin mutane kaɗan da malam ya iya rubuta sunansu a cikin littafin da ya rubuta. Lokacin da Shehu Mai Hula ya rasu, an yi wata 2 malam yana ta rubuta waƙe-waƙe akan waɗanda suka zo. To ina tunawa akwai baitin waƙar da ya sa sunan malam, yana cewa ala inna ƙalar rawi Tijjani jihibizun. Na riƙe baitin da ya sa sunan malam, dan yana cewa, ban manta ba, yake gayan Malam Tijjani Bala ya je zai musu ta'aziyya a gida bai same su ba, sai malam ya ɗauki abokinsa Alhaji Sani Gwammaja, yana da kanti a nan Kantin Kwari, sai suka samu malam a can gidansa. Malam ya je ne masa godiyar. Malam Tijjani Bala shine malami na farko a Kano da ya fara shiga gidan rediyo ya yi ta'aziyar Shehu Mai Hula. Wannan ban manta, malam yana gaya mu, shine malam ya ce su za a yi wa ta'aziyya, ba shi za a yi ba. To muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta musu. Irin wannan alaƙa da take da wato ƙarfi ƙwarai da gaske, muna fatan Allah ya sa ta ɗore tsakaninmu gabaki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya ba mu alkhairi. Allah ya.